أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وآله الطاهرين. Ja'fariya a tsakanin mazhabobi. Idan aka ce mazhabar Ja'fariya, wanda shine sunan mazhabin Ahlul Baiti, amincin Allah ya tabbata a gare su, rasmi, wato official name kenan a tsakanin mazhabobi na fiƙihu na Musulunci, kamar yadda mutane suka san Hannafiya, mazhabar Imamu Abu Hanifa, Malikiya, mazhabar al'imamu Malik, Shafi'iyya, mazhabar Imamu Shafi'i, Hambaliya, mazhabar Imam Ahmad bin Hanbal. To Ja'fariya, da yawa mutane suna jin sunan kamar sai suna kallonsa baƙo, saboda ba saba jin ana cewa mazhabar Ja'fariya ba. Wannan suna na wannan mazhabi ana jingina shi ne zuwa ga al'imamu Ja'far As-Sadiq, ɗan al'imamu Muhammad Al-Baqir, shi kuma ɗan al'imamu Ali ibn al-Hussein Zainul Abidin, shi kuma ɗan al'imamu al-Hussein, ɗan Imam Ali da Sayyida Fatimatu Zahra, jikan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kafin sarakuna waɗanda suka jagoranci musulmi su zo su killace mazhabobi da guda huɗu a matsayin su ne mazhabobin da suka yadda mutane su ginu a kai, kuma har abin ya tasiri aka yi ta tahowa a haka har ya zamto mazhabobi da yawa sai suka ɓace. Mutane yanzu ba san wata mazhaba ba in ba mazhabar wato waɗannan mazhabobi guda huɗu ba. To daga cikin mazhabobi na Musulunci waɗanda aka san su a duniyar ilimi, akwai wannan mazhaba da muke so mu magana a kanta, wanda ita ce sananniya a cikin mazhabobi da cewa mazhabar iyalan gidan annabta. Imamu Ja'faru Sadiq, amincin Allah ya tabbata a gare shi, ya rayu a zangon mulkin Bani Umayya na ƙarshe, khalifofin Umayyawa tun daga kan Hishamu ibn Abdulmalik da waɗanda suka biyo bayansa har rushewar daular su da kuma tashin daular Abbasiyya, wanda a halifofinta As-Saffah da Abu Ja'far al-Mansur, Imamu Sadiq ya rayu tare da su. Imamu Sadiq a tsakanin malamai waɗanda ya rayu a cikinsu irin su shi al'imamu Abu Hanifa, Imamu Malik, duka Imamu Ja'far Sadiq ya yi rayuwa tare da su, wanda an sani malamai ne mujtahidai waɗanda wato duniyar ilimi ta jinjina musu a wajen istinbaɗi da kuma wato sese ta fiƙihu na Musulunci da fitar da hukunce-hukunci. Wane ne Imamu Ja'faru Sadiq? Al'imamu Abu Hanifa da kansa yana yi mana bayanin haɗuwarsa da Imamu Ja'faru Sadiq, ya ya gan shi, kuma ya ya fahimce shi, kuma ya ya arrafa shi, ma'ana ya fassara shi. Abu Hanifa, kamar yadda al'imam Abu Zahra, ɗaya daga cikin manyan malaman Azhar a ƙarnin baya da ya wuce, ya wallafa littafi da ya kira shi da suna Al'imamu Sadiq, fiqhuhu wa ara'uhu, asruhu wa mazhabuhu. A cikin wannan littafi nasa, Abu Zahra a shafi na 38 ya kawo wannan riwaya inda yake cewa an rawaito daga Abu Hanifa yana cewa Abu Ja'far al-Mansur, khalifan Abbasiyawa, wanda shine halifa na biyu, wanda kuma daular ta yi ƙarfi a hannunsa. To sai kira Abu Hanifa yake cewa da shi: "Ya Aba Hanifa, innan nasa qad futinu bi Ja'far ibn Muhammad." Ya kai Abu Hanifa, mutane sun fitunu da Ja'far ɗan Muhammad, shine al-Imamu Ja'far Sadiq. Me yake nufi da mutane sun fitunu da shi? Wato iliminsa ya yi yawa, taƙawarsa ta yi yawa, a idan mutane yake nufi. Tsoron Allahnsa, gudun duniyarsa, salaharsa, nagartarsa da zurfin iliminsa ya yi yawa, mutane suna ba shi matsayin da kaman ya wuce gona da iri. Abu Ja'far al-Mansur yana kallon abun a haka.
Sai kira Abu Hanifa yake cewa da shi: fa hayyi ilahu min al-masail shidadi, abinda nake so ka je ka tanadan masa mas'aloli masu tsananin gaske wanda za a ƙure shi da su, sai ya zama ya bayyana a idon mutane cewa shi ma malami ne kaman kowane irin malami, ba wani na musamman ba. Abu Hanifa ya ce fahayya alahu 40 mas'ala, sai ya je ya tanadan masa mas'aloli masu tsananin gaske, masu zurfi a cikin ilimi har guda 40. Ya ce sai muka haɗu da ni da shi Imamu Ja'faru Sadiq a Hira, a majalisin Abu Ja'farul Mansur. Da na zo na shiga wajen Abu Ja'farul Mansur, ya ce sai na tadda Ja'far ibn Muhammadu Sadiq yana zaune a ɓangaren damansa. Ya ce fa dakhalatni min alhaibati li Ja'far ibn Muhammadin Sadiq ma lam yadkhulni li Abi Ja'far. Kwarjinin Imamu Ja'far Sadiq sai ya dake ni irin dukan da ban taɓa ganin irin wannan kwarjinin a tare da shi Khalifa Abi Ja'far Mansur ba. Ya ce sai ne sallama ga halifa, sai ya nuna mun wajen zama, ya ce in je in zauna. Bayan na zauna, sai ya juya ya kalli Imamu Sadiq ya ce da shi: haza Abu Hanifa. Ya ce wannan malamin Iraki ne, shine Abu Hanifa. Sai Imamu Sadiq ya ce: na'am, madalla. Sannan ni kuma sai ya juyo wajena, in ji Abu Hanifa, shi khalifa, sai ce: ya Abu Hanifa, alƙi masailaka, ka bujiro da tambayoyinka na ilimi idan kana da su, ga malami mun ya zo ɗan baffa na daga Madina. Wato kamar ya nuna ba wani shiri a tsakaninsu. Ya ce Abu Hanifa ya ce faja'altu ulqi alaihi fayujibuni, sai na dinga bujiro masa da tambayoyina yana amsa min. Fakana ya ƙulu, a cikin amsarsa kowace tambaya ne masa sai ce da ni: antum taquluna kaza, ku malaman Iraki nan ga abin da kuke faɗa a cikin bayanin wannan mas'ala da ka tambaya. Wa ahlul Madinati yaquluna kaza, mutanen Madina kuma ga abin da suke faɗa na bayanin ilimi a cikin wannan mas'ala. Wa nahnu naqulu kaza, mu kuma Ahlul Baiti ga abin da muke faɗa akan wannan mas'ala ɗin. Yace Abu Hanifa ya ce fa rubbama taba'ana, wani lokaci sai fahimtar su Ahlul Baiti da yake jingina ta zuwa ga kansa sai ta dace da ra'ayinmu na malaman Iraki, wa rubbama taba ahlul Madina, wani lokaci kuma ya dace da ra'ayin malaman Madina, wa rubbama khalafana jami'an, wani lokaci kuma duk ya saba mana baki ɗaya. Dan hatta ataitu alal 40 mas'ala, har na zo kan mas'ala 40 da na shirya masa. Sun maƙala Abu Hanifa, Abu Hanifa ya ce sai na ce: inna a'laman nasi a'lamuhum bi ikhtilafin nas. Wallahi cikar malami wanda ya fi sauran malamai ilimi shine wanda bayan ya san nasa ilimin kuma ya san na ragowar sauran malaman da ya saba da su. To wannan Imamu Ja'faru Sadiq kenan, kamar yadda Abu Hanifa ya fahimce shi kuma ya ba da shaida a kansa. Amma sarakuna a wannan lokaci suna ganin ya za su raba shi da mutane domin kada mutane su fitinu da shi. Wannan ita ce sirar dalilin da ya sa mazhabar Ja'fariya ta zama ta yi ƙasa, sai ya zamo mutane da yawa ba santa ba, saboda sarakuna ba su yadda a matsi a immatu Ahlul Bait wanda suke ɗauke da fiƙihun wannan mazhaba ba, ba don komai ba saboda zai ci karo watakila da maslaharsu ta zamansu akan wannan kujeru na mulki da suke kai. Amma Ubangiji tabaraka wa ta'ala cikin mashi'arsa haka ya rubuta cewa mazhabin Imamu Ja'faru Sadiq sayazallu hayyan, zai wanzu yana rayayye a tsakanin mazhabobi, kai bari ma Allah zai rubuta masa mabiya wanda za su rungume shi a tsawon zamani da tafiyar zamani, kullum zai bunƙasa ne ya ƙara ɗaukaka. Insha Allah za mu ci gaba da bayani menene abin da wannan mazhabi ya gamu da shi a tsawon tarihi kafin zuwan mashi Imamu Ja'faru Sadiq, tun daga kan kakanninsa da kuma ‘'ya'yayensa da suka biyo baya suka ci gaba da ɗaukan tutar wannan mazhaba mai girma. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.